Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. A yau na zo mana da wata sabuwar hanya ne da kamfanin WhatsApp ya fitar domin ka iya kulle chatting ɗinka da wani wanda baka so a ga chatting ɗinka da shi. Sakamakon yanzu mun san lokaci ne da cewar zaka ga da mutum ya karɓi wayanka ko kuma ya ce ara min wayanka, yana karɓa zai fara shigan ma cikin misali WhatsApp ɗinka ya ga da wa kake yin chatting, wanda wannan kuma bai kamata ba. Sakamakon akwai chatting ɗinka maybe da wani ɗan uwanka ko wani dai wanda baka buƙatar wani ya gani face shi wannan da kuke chatting ɗin da shi, ko kuma kana chatting ne misali na kasuwancinka ko kuma abin da ya kama da haka. To don gani yadda zaka iya ɓoye chatting ɗinka ta yadda kamfanin WhatsApp suka fitar da shi ba da daɗewa ba, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka.
To idan kana buƙatar kulle chatting ɗinka da wani wanda kake so ka ɓoye chatting ɗinsa a cikin WhatsApp naka ba tare da ka yi amfani da wani application ba, shine to kawai zaka je kai updating na application ɗin WhatsApp. Ma'ana shi WhatsApp na asali kenan, ba irin sauran su WhatsApp ba ko GB ko makamantan haka. To abin da za ku yi shine kamar haka. Yanzu misali na bayan na yi je Play Store na yi updating ɗin application ɗin na WhatsApp, sai ka shiga kamar wannan misali. Daga nan sai ka zo, idan ka buɗe chatting ɗin, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna kamar haka, za ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta chat lock, sai ka danna shi kamar haka. Kun gani? Zai ce ka danna thumbprint ɗinka. Bayan ka riga ka danna, zai ce "This chat is now locked." Shikenan. Kun gani? To yanzu idan ka dawo free, za ku ga gashi nan chat lock. Kun gan shi nan, gashi nan shine a sama. To yanzu ko da mutum ya yi ƙoƙarin ya buɗe, ba zai buɗe ba. Dole ko da ya danna haka chat lock, zai ce sa thumbprint nashi. To kaga in ba naka ba ne ba, ba zai yiwu ba. Hakanan kuma idan ka danna haka, za ka ga wannan chatting ɗin naka da wanda ka ɓoye shi, gashi ya ɓoyu. To wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka iya ɓoye chatting ɗinka ba tare da kai amfani da wani application ba. Sannan kuma abu na gaba shine, idan kana so ka fitar da shi daga cikin chat lock naka, kawai za ka danna shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, kun gan shi? Bayan ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ka danna kan shi haka. Gashi nan, kun ga chat lock on, sai ka mai da shi ya koma mai off kamar yadda ne a ɗazu, sai ka ƙara danna thumbprint naka. To kun ga yanzu gashi nan ya kulle. To yanzu sai in dawo in fita. Kun gani? Kun ga gashi da shi ne a farko, amma yanzu gaba ɗaya babu shi. To wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka iya kulle chatting ɗinka ba tare da wani ya gani ba, da kuma yadda za ka yi ka buɗe shi.